Bibiyar fina-finan Hausa na Kannywood sun kasance tare da mu a wannan tasha tamu. Tasha ne dama da muka saba kawo muku fina-finai na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. A wannan tasha tamu muna da ɗauke da labaran abubuwan da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. La haka suna sanar da ku cewa fitacciyar jaruman nan, wato Rahama Sadau, jiya ta amarce tare da angonta a garin Kaduna. Wannan aure na Rahama Sadau ya ba wa ainihin masoya da ainihin kuma 'yan uwanta jarumai mamaki, ganin kasancewar yadda ta shammaci jama'a, sai kawai jin sanarwar an ɗaura auren da aka yi ba tare da ta yi wannan abin da aka saba ko kuma ce 'yan Kannywood suka saba ba wajen irin shagulgulan gudanar da bikin irin yadda aka saba yi tun kafin ranar ɗaura aure. Sai dai kawai kwatsam ya zo da ban mamaki, sai kawai jin labarin an ɗaura mata aure aka yi. Tun daga wannan lokaci an kafafen sada zumunta suka ɗau wannan sanarwar ɗaura aure tare da ainihin bayyana wa duniya cewa jaruman ta yi aure. A ta bakin ainihin makusanciyarta, wato Aisha Sadau, ta bayyana cewa amaryar ta zama amarya ne a tun wannan rana ta Lahadi da ya gabata. Wannan jaruma dai ta zo da abin mamaki. To wani darasi ainihin 'yan uwanta jarumai mata za su ɗauka dangane da wannan aure nata, da yadda ta bayyana ainihin nasarar da ta samu wajen auren wannan miji nata? Sannan wani darasi 'yan masana'antar shirya fina-finai za su ɗauka, musamman ma mata, ta yadda wannan jaruma ta shammace su ta yi wannan aure ba tare da an bayyana auren tun kafin zuwan lokacin ba, sai dai kawai kwatsam ji aka yi an ɗaura aure? To amma a wannan tasha tamu muna yi mata fatan alkhairi da fatan samun zaman lafiya da zuri'a na gari da ita da wannan miji nata. Hakika Rahama Sadau jaruma ce da tauraruwarta take haska a wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai. Rahama Sadau ta kasance ɗaya daga cikin jarumai mata na wannan masana'anta da tauraruwar ke haskawa. Kwatsam sai kawai ga wannan sanarwar an ɗaura ma wannan fitacciyar jaruma aure da ita da mijinta. To wannan dama ce da ya rage wa sauran 'yan mata na Kannywood ta yadda wannan wani darasi za su iya ɗauka dangane da wannan aure na fitacciyar jaruma Rahama Sadau, wanda kwatsam kawai aka ji sanarwar an ɗaura mata auren nan. Jaruma Rahama Sadau ta jima zararta na ja a wannan masana'anta, kuma ta jima ana damawa da ita a wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai ta Kano. Sai dai ko shi kansa mai gidanta, wato Ali Nuhu, ya bayyana taya ta murna da yaren Indiyanci, ta yadda ya taya ta murna, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya. Hakika wannan aure na fitacciyar jaruma na Kannywood Rahama Sadau ya zo da bazata, kuma ya zo wa 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ban mamaki, don kasancewar in dai a baya an san cewa dukkanin bikin da za a yi na jaruma a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko jarumai mata zuwa maza, biki ne da ake ɗaukan dogon lokaci kafin kammala shi, kuma ake fara masa shirye-shirye tun a baya. To ita wannan jaruma dai ta yi shirye-shiryenta a baya ne ba tare da ainihin su kansu 'yan masana'antar sun san me take shiryawa ko kuma me suke shiryawa da ita da mijinta ko da iyayenta ba. Kai dai kawai katsan aka ji ɗaura auren nata. Wannan dai muna fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma ya sa ya zama darasi ga ainihin 'yan baya, ta yadda su ma za mu ji irin wannan sanarwa ta ɗaura aure nasu kwatsam mai farin ciki, mu kuma taya su fatan alkhairi. Wannan dai tasha tamu tasha ce da muke kawo muku fina-finai na ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa, kuma tasha ce da muke kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ɗumi-ɗuminsa. Ci gaba da danna mana subscribe, ci gaba da danna ƙararrawa don samun nagartattun shirye-shiryenmu a koda wani lokaci. Muna alfahari da ku, kuma wannan za mu ba ku daman toba albarkacin bakin ku dangane da wannan aure da wannan fitacciyar jaruma ta yi, Rahama Sadau, wanda kuma akan gabar da tauraruwa take ci gaba da haskawa a wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai Hausa na Kannywood.